أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala kuma ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, akramakallah, da yake mun dan samu jinkiri, za mu je cikin shirin kai tsaye, wanda kafin haka nan muna taya dukkanin al'umman musulunci juyayin waɗannan kwanuka da kuma musamman mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Akramakallah, satin da ya gabata kuna mana bahasi, sai lokaci ya mana halin shi, muna so a ɗora daga inda aka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Azzamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
نعم نعم.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ƙara musu malam lafiya, ya ja kwanansu.
صلى الله عليه وآله.
Muna taya dukkan al'umman musulmi a juyayin zagayowar ranar shahadar Imam Sajjad alaihi salam.
عليه أفضل الصلاة والسلام.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar Imam Sajjad alaihi salam, duk waɗanda ya zama cewa sun rasa rayukansu a cikin waɗannan kwanakin na juyayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadansu, ya karɓi kuma uzurinsu.
نعم. إلهي
Marasa lafiya, alfarman Imam Sajjad alaihi salam ya ƙara musu lafiya, ya ba mu sabati, ya warware mu na dukkan matsalolinmu.
عليه إلهي إلهي.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun tsaya a gurin da muke so ya zama cewa ayoyin da Ibn Taymiyya ya kafa hujja da su a gurin tabbatar da cewa sabo da zunubi yana gangarowa gurin daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, ya zama cewa mun bibiye su, mun kalli gaba da bayansu.
أكرمك الله. نعم. Hujja da su sosai. Sallallahu alaihi. Na'am.
Illa kafin ya zama cewa na shiga wannan bahasi din, musamman a zaman da ya gabata akwai wani abu da na fara magana sakamakon masu kira, sai ya zama cewa ban faɗi abin da nake so in faɗa ba.
Na'am, ba ku kammala sosai sosai.
Wannan yana da alaƙa da laƙubba da wasu masoya, na yi musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, da suke bayarwa, wanda na yi ishara lokaci bayan lokaci.
Ilahi.
So amma yana akwai buƙatar ya zama cewa ya zama na ƙara bayani cewa kowace makaranta da muke da su a cikin makarantun musulunci, za ka ga suna da abin da yake shine saƙafa ɗinsu wanda suka ginu a kai.
Na'am. Sosai sosai.
Kuma wannan yake sa mutum yana fara magana ta hanyar saƙafar makarantar da yake, za ka fahimci cewa daga wace makaranta yake.
Za ka fahimci sosan gaske sosai.
Wannan kuma wani abu ne ɗabi'i, ko da ko a ƙaddara ya canza makaranta, so amma yana buɗe bakin shi ya fara magana ko kuma ka kalli yawa, za ka ga tasirin makarantar da ya biyo.
Sosai, kana iya ganewa, za ka ji tasirin sosai
Wannan in ka zo ka kalli makarantar mu, muna da abubuwan da suke saƙafanmu ne. Wani lokaci za ka iya ganin wani abu ne da kila basiɗi ne, mai sauƙi ne, amma duk wanda ya san saƙafa ɗin makarantar mu zai fahimci cewa mutumin da yake yin wannan, ko dai ya aje saƙafa ɗin makaranta Ahlul Baiti alaihi salam ne, ko kuma bai san saƙafa ɗin ba, ko kuma la asasan shi baya da kawai yana ba ɗan makarantar ba ne.
sosai sosai. Bita alaihi salam. Sosai sosan gaske.
Bari buga misali wani abu da yana aukuwa. Bare in yi saraha, Malam Mustapha, bari in ɗauki misali da misalin yawa gida, bari in ɗauki misali da gida, musamman da ya zama masu yi ko dai abokani ne ko yayye ne ko kuma menene kan ne.
Eh, ku yi sakwatance. Na'am. Na'am, sosai sosan gaske.
Yanzu muka ɗauki Malam Sidi Munir, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanan shi.
Ilahi amin.
Kaga za a zo a ce Sheikh Sidi Munir.
Sosan gaske.
Wannan kaga wani abu ne basiɗi mai sauƙi, kuma ba dole ya zama cewa Wanda ya rubuta ba ya yi ihsasin matsala ba.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Amma lokacin da ka zo ka kalli sakafa ɗin 'yan Shi'a, za su ce wanda ya wannan maganar ɗayan biyu ne, ko dai ba ɗan Shi'a ba ne, ko kuma bai san sakafar 'yan Shi'a ba.
Saƙafa ta makaranta sosai. Na'am. Sosai. Na'am.
Wala Allah, me yasa? Saboda Sheikh da Sayyid da Sidi ba sa haɗuwa,
Da sayyid ba sa haɗuwa a makarantar Ahlul Bait.
ba sa haɗuwa, ɗaya ne.
Ɗaya ne ake sosan gaske.
Saboda haka lokacin da ka ce mai Sheikh, me ma'anar shi mu a gurinmu?
Na'am.
Malamin addinin da ba jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
Sosan gaske, sosan gaske.
Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba ka zo ka ce mai Sheikh kuma bayan Sheikh ka kawo Sidi, saboda wasu abubuwa ne da suna karo da juna a makarantar mu.
Na'am. Ba sa haɗuwa sosai.
Saboda amma za ka ga wani abu ne mutanenmu za su iya faɗa, amma duk wanda ya san makarantar zai ce mai wannan maganar daga wata makaranta ya shigo ko kuma ba ɗan makarantar ba ne.
Sosan. Sosan gaske.
Saboda bayan da za a yi kalmar shehu da sayyid su haɗu a gurin mutum ɗaya, ko dai ka ce mai shehu ko ka ce mai sayyid.
Da su haɗu. Na'am, ba sa haɗuwa. Ka hudda mai siyadan ko kuma ka bar.
Kuma a ƙa'ida me ake yi? Akan gabatar mishi da sayyid ne.
Na'am.
Allahumma illa sai in shi ya ce kila baya so a kira shi da wannan. So wannan kaga sai ya zama an ranja ya kalma shehu, amma ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Sheikh Sidi Munir a makaranta Ahlul Bait ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sosai. Na'am.
Saboda shehu kishiyar sayyid ne.
Sosan gaske.
Wane ne shehu? Malamin da ba jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Ba jikan manzan Allah ba ne, sosan gaske.
Amma jikan manzon Allah kawai zaka kira shi da asayyid din shi, kuma shine girmamawa. Wannan yasa zaka ga za a zo a ce Sayyid Ali Al-Khamenei, Sayyid Sistani.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu aka zo gurin Ayatollah Makarim sai a ce Sheikh Makarim.
Sai a ce Sheikh Makar.
Aka zo gurin yawa a ce Sheikh Bahada.
Aka zo wajen Ayatullahi Bahaja, Sheikh Bahaja.
In aka zo gurin Ayatollah Subhani a ce Sheikh Subhani.
Sai ce Sheikh, eh, na'am.
Yawa, amma sayyid bayan da za a iya haɗa shi da Sheikh. Wannan me ya janyo wannan?
Sosan gaske.
Kaga wannan har a suna sakafa ce.
Sosan gaske.
In muka zo muka kalli makarantar mu, masu kallo su yi haƙuri, kuma ina girmama atifa ɗinsu da ƙarfafawa ɗinsu.
Sosan gaske.
Makarantar mu ba mu da laƙubba alhaƙu wal insafu, ba mu da laƙubba.
Na'am.
So wannan yake nuna cewa amfani da laƙubba ɗin yana haifar da mushkiloli ne masu yawan gaske.
Ruɗani zai sababa da yawa.
Me yasa makarantar mu ba mu yi imani da waɗannan laƙubba ɗin ba? Saboda laƙubba ɗin nan yana da wahala ka tarar da gurin da ake amfani ake ba malami laƙubba, inda ba laƙubba na karatu ba ne, face suna ɗauke da ɗayan matsaloli guda huɗu. Ko ka tarar da yana fama da zai haifar da mas'ala ilmiya, mushkila ilmiya, ko ya haifar da mushkila siyasiyya, ko ya haifar da mushkila shakhsiyya, ko ya haifar da mushkila akhlaqiyya.
Sosan gaske.
Wannan kuma abe ba wani abu ba ne da malamai wai a makarantar mu suke gudun laƙubba ba, wani abu ne da sun kalli waƙi'u da reality ya haifar da matsalolin.
Na'am.
Ba wai kawai wannan yasa dole a guji.
Saboda haka suka guje ma sosan gaske.
In zo muka zo muka ɗauki Sheikh Tusi, kaga aka yi mishi laƙabi da menene?
Na'am. Na'am. Sheikhu Ta'ifa sosai.
Sheikh Taifa, wato shine malamin Ahlul Baiti gabaki ɗaya.
Makarantar baita na zamani sosai.
An wayi gari wani ba'alin malamai sun shekara wa a jerin mutumin da ya karanta tarihi zaka ga an yi kusan shekara 100 wani ba'alin malamai in Sheikh Tusi ya yi magana ba su da jur'a ɗin yi mishi gyaran fuska.
Ba a iya canza ta sosai. Kana magana a ce Shehu Ta'ifa ya faɗi.
Sheikh Taifa ya faɗa. Yaushe aka wannan ba'alin malaman yaushe aka cire musu wannan tunanin? Sai da aka samu Ibn Idris al-Hilli ya zo hadda daidan Sheikh Tusi sai da ya ce ba daidai ba ne malam.
Idris ya zo ya yi shi kuma ya ta fama da rigingimu.
Ya yi ta fama da rigingimu, daga nan ya cire wannan laƙabi ɗin, ya ce Sheikh Tusi yana da kima, yana da daraja, mu girmama shi, amma magana shi akwai buƙatar mu ɗora ta a teburin bahasi, daidai ne mu karɓa, ba daidai ba ne mu aji.
Mu jinjina ta sosan
So duka wannan na buga misali ne.
sosai sosai.
So in ka kalla makarantar mu ba wani wanda aka ba wannan laƙubba ɗin ma damar ya karɓi laƙubba ɗin ko ya yi shiru face akwai buƙatar ya ɗayi tahammulin abin da wannan laƙabin zai biyo a baya.
Duk abin da zai biyo baya sosan gaske.
Wannan ya sa malamai da muke rayuwa da su a yanzu ba wani malamin da zaka ba laƙabi ka ƙare dai ba laƙabin karatu ba ne, face kana sauka zai gaya ma bai yarda da laƙabin da ka bayar ba.
Sosan gaske.
So saboda haka tare da dukan girmamawa, musamman ma mu yanzu muna isar da aƙidun makarantarmu ne wanda ƙa'ida tana hukunta mu isar da su tare da sakafar makaranta.
Sosan gaske. Sosai.
So ina godiya da atifa ɗin mutane, amma da Allah dan annabi su taimaka min Ba na buƙatar kowane laƙabi.
Na'am, saboda misali ya hoto a hili, akwai wanda bai san laƙubban ba, misali kamar a ce Asadu Shi'a ko kuma makamancin wannan.
Wala malam, wala kowane laƙabi kawai wanda yake da alaƙa ko menene ba ma buƙatar shi.
Na'am. Wanda yake ya kau ba shine al'adan. Mhm, mhm.
In ma mutum yana da wani abu da zai faɗa, ya faɗi abubuwan da makarantar na suke faɗa, kuma wanda shi ba wai laƙabi ba ne.
Mhm. Wanda makarantar ta yarda da shi sosai sosai.
Kaga yanzu na faɗa miraran wa tikiraran, na faɗa cewa yanzu lokacin da muna da abubuwan da ake faɗa, amma waɗannan ba laƙuba ba ne mu a makarantar mu ne, muƙamai ne, mataki ne na karatu.
Sosai. Mhm. Na'am. Na'am. Ba laƙubba ba ne, na'am. Mataki ne mutum yake na karatu sosai.
Yanzu muka ce siƙatul Islam, a da ana amfani da shi, wanda yanzu an daina amfani da shi.
An aje shi
In muka yi kiyasi da karatun zamani, ya yi kama da mutumin da yake da diploma.
sosai.
Muka zo muka ce hujjatul Islam, wannan in muka yi kiyasi da karatun zamani ya sha mila mutumin da yake digiri da mutumin da yake masters.
Mhm. Na'am. Yake master sosai.
So a iya wannan marhala ɗin, ko dai yana digiri ko yana masters, za a kira shi da hujjatul Islam.
Mhm. Mhm.
Ba wai ana ba shi wata karama ba ce da ƙadasa ba, la, kawai ana bayyana mustawa ɗin karatun shi,
Na'am. Yanzu shi a karatun shi na makarantar Ahlul Baiti wani guri yake.
ga mustawar shi, ta yadda in aka ji kafa hujjar shi, so waɗanda suka san islahohin makaranta dama ba sa tsammanin gurin maganar shi da kafa hujjar shi ya zama ya wuce wannan mustawar tashi.
Na'am. Sosan gaske.
Ta yadda in ya wuce wannan mustawar, ya zo yana magana ta magana irin ta ayatollah, yana karewa za a ce mai malam akaramakallahu, kai ba aikinka ba ne, tsaya matsayinka.
Na'am. Dibo malam, ba ho mujtahidi kake ba. Sosai, sosan gaske.
Wannan yasa in zai yi rubutu, me ake nema a gurin shi?
Mhm.
Ya naƙalta zantukan malamai, ya ce malam wane ya ce, malam wane ya ce, ga dalilin malam wane, ga dalilin malam wane, amma dalilin malam wane zai iya yiwuwa ya zama ya fi ƙarfi.
Malamai. Mhm. Ga kuma dalilin wane sosai.
Wannan abin da ake nema a gurin shi.
Na'am. Mm.
Lokacin da ya zo ya ce ni a ra'ayina, kawai zan malamai za su ce mai ala gafarta malam, ya haƙuri, za ka kai lokacin da za ka ce a ra'ayinka, amma kai baka da ra'ayi.
To ya tsallake marhalan. Amma yanzu sosai.
Wannan kaga shine daga cikin amfaninsu. Wannan yasa in aka zo za a ce hujjatul Islam.
Mhm.
Amma in ya zama cewa la, yanzu shi yana PhD ne da kuma yana ƙoƙarin ya zama Farfesa, tunda kaga PhD a karatun Hausa za ta iya bambanta da karatun zamani, tunda za ka ga muka yi la'akari da tsarin makarantar da muke karatu, za ka ga shekara 10 ne.
Sosai. Zamani sosan gaske.
Za a ce shekara 5 ɗin farko yana saɗahi na huɗu, shekara 5 na biyu yana saɗahi na nawa?
Sosan gaske. Sosai. Na sosai.
Na biyar.
Ka
In ya gama ne sannan zai zama abin da ake ce ma'ayatullah. A wannan shekarun 5 na farko da shekaru 5 na biyu shine abin da ake kiran shi da hujjatul Islami wal muslimina.
mm. Mhm. Mhm.
Shi yanzu a ka'idar karatu ko rubutu zai yi, ba a buƙatar yanzu ya zo ya ce wai malam wane ya ce, malam wane kaza.
Dole ya ce ya faɗi ra'ayin shi. Mhm.
Lala, yana da buƙatar ya zo ya ce malam wane ya ce, malam wane ya ce, amma ni a ra'ayina ra'ayin malam wane ba daidai ba ne.
Na'am, amma saboda shi yanzu yana da bakin magana.
Yana da baki a ka'idan makarantar mu ya rinjaya abin da yake gani daidai ne a ra'ayin shi.
Sosan gaske. Sosai.
Wannan yasa kuma in aka zo bahasi zan ce wane ya faɗi, amma ban yarda ba. A ka'idan makarantar mu ina da wannan yanci ɗin.
Sosai, sosai.
Amma yanzu zan zo kila a abin da ya shafi in zo kila a hukunce-hukuncen fiƙihu da sunan fatawa in ce ina da fatawa, wannan ba zai yi ba.
Bai zai ba su.
Ina faɗa kawai za a ce ala gafarta malam, yi haƙuri, jira ka kai ka zama ayatollah, in ka zama ayatollah ka ba da taka fatawa.
Eh, jira, jira. Ka ba da naka ra'ayi, na'am.
Wannan shine. So waɗannan mu sunayen hujjatul Islami wal muslimina da aka ji masu gabatarwa na faɗi, kawai ana faɗin mustawar karatun mutum ne.
Eh, sosai. Sosan gaske.
Wanda ya sani lokacin da aka ce wane hujjatul Islami wal muslimina ne, sai ya zo yana bahasi, sai ya ce malam wane ya faɗa, aka ce malam wane ya faɗa, ya ce ban yarda ba.
Ana faɗin haka nan.
A ka'idar makarantar mu ya isa yi haka.
Sosai.
Amma in ya zama hujjatul Islam ne ana magana ya ce ban yarda ba, za a ce wallahi wallahi to dama ai kai ba mustawa ka bace.
Eh, sosai baka da haƙƙi.
Yaushe ka yi karatun da ma za ka ce haka?
Sosai.
Da gaske za ka iya zuwa ka ce malam wane ya faɗa, malam wane ya faɗa. So waɗannan abubuwan da muke faɗa mu a makarantar mu ba fa irin asadul Islam ba ne kaza, lala, yayi kama da a ce wannan yayi yana da PhD, wannan yana da masters, wannan yana da digiri.
Sosai. Na'am.
Wannan zai baka damar ka kimanta abin da yake faɗa, kuma tun daga maganar shi ka fahimci in ka tashi naƙadi da wa kake magana.
Sosai. Ta maganan da yake faɗi, na'am. Mhm, mhm. Sosan gaske.
So da Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, ina gode ma atifa din su, Allah ya saka musu da alkhairi.
Sosai.
Da Allah dan annabi a taimaka min, wala ban shirya ɗaukar marat abin nan abubuwan da za su biyo bayan alƙabu ba. Ɗaya daga cikin su mafi sauƙi a hana ka rayuwa, Malam Mustapha, a halatta ma abin da
Wallahi malam kana hota.
A haramta maka abin da Allah ya haramta sai
Abinda Allah ya halatta ma, abinda Allah ya bai wajabta ma ba, al'umma su zo su menene su wajabta ma.
su wajabta maka shi.
Wanda kaga alhaqu wal insafu Judi bai shirya ɗaukar wannan iftila'o'in ba. Wannan ina godiya, a yi haƙuri, wannan dariya ta riga ta zama ɗabi'a ta ne. So dan wani ya faɗa na ga na yi dariya, ba fa na yarda ba ne ba, ba na buƙatar lakabi ko ƙwaya ɗaya, kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sosan gaske. Sosai.
Wannan kuma na faɗa ne, tarihi zai rubuta, ko da kaddara kila wani yana ganin sai ya faɗa.
Ilahi.
Wannan kaga ni ba zan ce dole ya bari ba.
Eh, shi ya faɗi an tabari ummin
La aƙalla ko tarihi ya rubuta, wata rana za a zo za a ce to wala wane ya faɗa, amma Judi ya ce baya buƙata.
Sosan gaske.
So wannan ka'ida ne, kuma akwai buƙatar mu faɗa, saboda muna so mu bayyana makarantar mu ne kuma tare da sakafa ɗinta.
Sosai.
So wannan kaga mu zo kuma muna bayyana makarantar, ana shigowa da sakafar da ta saba makarantar, ka'ida tana hukunta mu yi ce ba haka ba ne.
Sosan gaske. Na'am.
Wannan yasa zaka ga mafi yawa a makarantar mu, in kaga ba a ce wai ba a yaba malami ba in yayi aiki, ana yabawa, amma mafi yawa zaka ga yabon shi da ake yi yayi kaɗan.
Sosan gaske. Ana yaba shi. Ya yi kaɗan.
Amma yaushe za a bayyana haƙiƙanin shi wane ne?
Na'am.
Lokacin da baya duniya.
Wanda in yana raye ya fi tsammanin naƙadi da rududdugu ta ko'ina bisa ga ayabe shi.
Naƙadi ake yi sosai mana. Yaushe ake faɗin haƙiƙanin aikin shi a makarantar mu? Lokacin da baya duniya.
Na'am, sai khatima ta zo mishi. Na'am.
Wannan yasa za ka ga ba mu da ranar birthday, amma muna da ranar menene?
Na'am.
Wafati.
Sosan gaske.
Saboda a lokacin ne za a faɗi hidindimin da wannan jarumin ya yi.
Sosan gaske.
Wannan yasa Shahid Mutahhari yaushe ake magana akan shi? Sai dai ya bar duniya.
Na'am, ranar na'am, sosai.
Sai dai ya bar duniya, kuma da aka tashi sai aka samar da ranar malam.
Sosan gaske.
Ba a ce ranar Shahid Mutahhari ba, ranar malam da ranar wannan ranar shahada shi akwai buƙata a girmama malamai.
Ranar malamai. Malamai sosai.
Malaman nan na addini ne, na boko ne, na yare ne, na manya, na kowa da kowa.
Na menene sosai.
Kuma a wannan lokacin nazariyar shi, makarantar shi, malamai suka shiga bayyanawa, saboda wannan lokacin zai zama waɗannan haɗarorin da na faɗa ba ko ɗaya da zai tarattubi a kai.
Lokacin ta fara ƙarfi sosai sosai. Sosai.
La ilmi wala siyasi wala akhlaqi wala shaksi.
Sosai. Sosai.
So wannan a dunkule, wannan ina faɗar shi ne musamman da ya zama da duniya nake magana. So masu kallo na suna da ra'ayoyi mabambanta, wasu sun san sakafar da nake magana, wasu kuma ba su sani ba.
Sosai. Waɗansu kuma ba su sani ba gaskiya.
So mu sakafar mu insafi ba mu daban cewa ba a samu wani ɗan shi a yana yi ba, ba ina korewa ba ne.
Na'am.
Zai samu yana yi, ɗayan biyu ne, ko dai bai san sakafar ba saboda haka ya tasirantu da waɗanda yake zaune a ciki, ko kuma la yana shi wanda yana burge shi, wannan kaga yana burge shi, wannan ra'ayin shi ne, ko kuma la ya shirya ɗaukar waɗannan mashakil ɗin, wannan kaga akwai buƙatar ya biya saman ɗin wannan shirin da ya yi.
Shi zaɓin sosai ba na makaranta ne. Dole shi ba da na sosai.
So wannan abu dunkule ne abin da nake so in ci, kuma a kalli malamanmu duk wanda ya sani, musamman waɗanda muke rayuwa da su, da duk abin da suka mallaka na ƙarfi, suna faɗa da laƙabi.
Sosai suna yaƙan shi.
Wannan yasa kuma na sha faɗa, malamanmu suna faɗa, darasin da bahasin da ba a naƙadin shi ba bahasi ba ne.
Ba bahasi ba ne.
Lokacin da aka zo aka ba malam laƙabi shine kaza shine kaza, wannan yana nuna ya rufe ma masu naƙadi ƙofa, wanda kuma mu ba mu yi imani da shi ba.
Ƙofa. Wanda kuma ya kamata in dai ya karɓa sunan shi malami ya bar ƙofan buɗe, saboda lokacin nan ne in aka jijjiga shi zai tabbatar ma duniya shi wane ne.
Sosai mana, sosai mana.
Sosai.
So saboda haka 'yan uwa masu kallo su yi haƙuri. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka musu da alkhairi, amma da Allah dan annabi su taimaka mana su cire muna alƙabu ɗin nan.
Ilahi. Na'am.
Ba ma buƙatar su alhaƙu wal insafu.
Sosan gaske.
Awwalan bai dace da sakafa ɗin makarantar mu ba.
Sosai.
Saniyan ba wani guri da waɗannan laƙabban ba sa haifar da ruɗani da matsala. Ko da ko wanda ake gaya ma bai zo ya faɗa ba, amma inda za ka tambaye shi tsakaninka da Allah ya kake rayuwa, sai ka tara ko dai akwai wata mas'ala mushkila ilmiya, ko akwai akhlaqiyya, ko akwai siyasiya, la aqalla ko shaksiya.
Sosai. Shi da Allah ya sosai.
Yanzu an zo an bashi wasu alƙabu, an hana shi ya rayu, an hana shi ya rayu kamar sauran mutane.
Ya zama sosan gaske.
So ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ba na buƙatar waɗannan alƙabu ɗin, ba kuma ban gode ba ne, la na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, ina godiya, amma da Allah dan annabi a taimaka min, la aƙalla Judi wala bai shirya ɗauka waɗannan mashakil ɗin ba.
Na'am. Bai dace da makarantar.
So Malam Mustapha, wannan tsakanin baka guda biyu, amma muka zo ayoyin da Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da su.
Na'am.
Na farko ya kafa hujja da liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, wanda a bahasin mu leƙa mu gani mun yi ishara da nuni ya zuwa gare su cewa wannan aya ɗin nesa ko a kusa alhaƙu wal insafu ba wani abu da yake nuna cewa wai Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi saɓon Allah.
Ma taqaddam min zambika. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Musamman me yasa Allah yake buƙatar ya gafarta mishi?
Mhm.
Sai mu kalli farkon aya ɗin, inna fatahna laka fatahan mubina.
Sosai. Ka fatahan mubina. Mhm.
Haƙiƙa mu mun yi maka menene? Fatahi
Mhm.
mubin, mabayyani.
Mabayani. Na'am. Mhm.
Liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika.
Mhm.
Me yasa muka yi ma wannan fatahi? Me yasa za mu gafarta ma laifinka wanda ya gabata da wanda ya jinkirta?
Mhm.
Saboda wannan buɗi ɗin da wannan nasarar da muka baka.
Wannan buɗin da aka yi. Mhm.
Wa yutimma ni'matahu alayka, saboda ya cika ma ni'imarka.
Na'am.
Wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Mustaqim. Mhm.
Wannan wani da a ce ana maganar wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aikata, sai a ce ga wani zunubi yayi.
So. Mhm. Mhm.
Amma me yasa za a yi mai gafaran nan? Saboda an ba shi nasara.
Sosai.
Me alaka tsakanin ba da nasara da gafarta zunubi?
Bada nasara da kuma gafara.
Matamar zunubin yana nufin menene?
Na'am.
Sabon Allah.
Mhm.
Wannan yake nuna zunubin da ake magana a nan, misdaƙi ɗin shi ba shi ne misdaƙin Allah ya ba da umarni an taka ba.
Mhm. Sosai.
Dole wani nau'i ne na zunubi wanda baya da alaƙa da sabon Allah.
Sosan gaske.
Saboda la aƙalla in za a gafarta ma mutum laifi, shi kanshi Ibn Taymiyyah ya faɗa, jaraba shi ake yi da menene?
Mhm. Na'am.
Bala'i, ko da bai tuba ba.
Sosai. Sosai.
Inna fatahna laka fatahan mubina, jaraba ce.
Ba jaraba ba ce. Wanda ma har yana cewa wa yutimma ni'matahu alayka. Ni'ima ce.
So wanda ko a mandiki da fahimtar Ibn Taymiyyah, ko dai mutum ya tuba ko a jarabe shi da bala'i.
Mhm. Sosai.
So mu zo mu karɓi wannan ka'idar taka mu ce sallamna jadalan.
Mhm.
Inna fatahna laka fatahan mubina, bashi fatahi ya ci maka da yaƙi yana nufin bala'i ne?
Fatahan mubina. Na'am. Kalla.
Ba bala'i ba ne. Me yasa li yaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika? Wannan yana nuna wannan zunubin da kake magana ba saɓon Allah ba ne.
Ba wancan sabon Allah ba ne sosai.
Saboda saɓon Allah ta hanya nawa Allah yake gafartawa yadda kai imani? Hanya biyu.
Sosai.
Ko dai shi annabin ya tuba, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da wani bala'i ya gafarta mishi.
Shi gaggawa sosai.
Nan ba ko ɗaya.
Mhm.
La aƙalla ba bala'i.
Sosai.
Menene akwai a nan? Ni'ima ce. Inna fatahna laka fatahan mubina.
Fatahan mubina. Na'am.
Wannan yasa zunubi a nan ba da ma'anar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma da wace ma'ana? Malam Mustapha, mun iya gano ma'ana ɗin nurun ala nur.
Mhm. Na'am.
Ba mu iya ganowa ba ƙa'ida daidai da abin da muka tabbatar cewa aya muhkama tana hukunta manzon Allah ma'asubi ne.
Mhm. Sosai. Saboda haka wannan mutashabihat.
Duk wata mata mushabiha ce akwai buƙatar mu mai da ita zuwa ga muhkama mu yi tafsirinta.
Sosai.
Ni ba ina cewa wai mu yi tawili ba, la la la, ba maganar tawili ba ne. Akwai buƙatar mu fassara mutashabiha daidai da la'akari da muhkama.
Muhkama.
Mun iya yin wannan nurun ala nurun, ba mu iya ba la aƙalla mu ce Allahu a'lamu muradi.
Bi muradihi.
Wannan muka zo muka yi la'akari da zambu, ba ƙa'ida ba ce duk lokacin da aka ce laifi ba yana nufin sabon Allah ba.
Mhm. Mhm.
Walahum alayya dhanbun fa akhafu an,
Alayya dhanbun an yaqtulun.
wannan Annabi Musa alaihi salam shi ma me ya ce?
Mm.
Na yi musu laifi.
Eh.
So ba ƙa'ida ba ce duk lokacin da aka ce zambu yana nufin wai sabon Allah ba
Mhm. Saɓani, saɓo ne tsakanin bawa da Ubangiji.
da ubangijin shi, lala. Saboda haka wannan kaga ƙarina ta biyu, annaba wannan zakan faɗi alayya zambun kuma ba sabon Allah suke magana ba.
Sosan gaske.
Sannan inna fatahna laka ni'ima ce aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ta hanyar wannan ni'imar za a gafarta mishi menene laifin shi.
Sosan gaske. Nuna sosai.
Wannan yana nuna qat'an ba laifi ne da yake da alaka da sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mhm.
Wannan wani irin laifi ne? Laifin da zai dace da aya ɗin nan shine cewa menene laifin da Qurayshawa da kafiran Makka suke ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi musu.
Mhm. Na'am. Manzo Allah ya yi musu sosai.
Sai Allah yake cewa mun baka nasara fatahu Makka, wannan laifin da Qurayshawa suke ganin kayi musu wanda ya gabata da wanda nan gaba za su iya lissafin shi, saboda gabaki ɗaya mu share shi a fagen tarihi.
Mhm. Mhm. Sosai.
Wannan kuma shine abin da ya dace da inna fatahna fatahan mubina.
Laka fathan mubina.
Saboda duka waɗannan gumakan da suke ganin taɓa su shine laifi, to yanzu ga baki ɗayansu babu waɗannan gumaka ɗin.
Zunubi ne a wajensu. Sosai.
Wannan kuma mu a makarantar mu ba mafi yawan abubuwan ba wai wani malami ba ne yake faɗa ba, la, waɗannan dai da Allah ya ce a koma ma manzan Allah ya ce a yi riko da su aka ajiye, sun bayyana waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Itra ɗin nan. Sosai.
Wani a gurguje a taimaka a haska muna.
Na'am.
Faqala al-ma'mun lillahi dharruka ya abal hasan fa akhbirni an qawli llahi azza wa jalla liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Na'am. Mutaqaddam min zambika.
Qala ar-ridha alayhi salam lam yakun ahadu 'inda mushriki ahli Makkah a'zama dhanban min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi لأنهم كانوا يعبدون من دون الله 360 صنما فلما جاءهم بالدعوة إلى كلمة الإخلاص كبر ذلك عليهم وعظما.
Salamullahi alaihi. Na'am. Salaman laika wa azuma.
فلما فتح الله عز وجل على نبيه مكة قال له يا محمد إنا فتحنا لك مكة فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر عند مشركي أهل مكة.
Anna mushrikin. Na'am.
Mamrida yake cewa a wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara menene inda mushriki ahli makkata.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Ƙarina mai nuna inna fatahna laka fatahan mubina.
Laka fathan mubina. Na'am.
So ba wani abu ba ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa babu ƙarina ba, balanta a ce magana ce da babu ƙarina. Lala, me yasa Allah zai yi wannan gafara?
Na'am, akwai ƙarina sosai.
Saboda ya yi mishi fatahu Makka. Wannan yake nuna ma sabon Allah ne ake so a gafarta mishi.
Sosan gaske.
Lala, wani abu ne da wasu suke ganin cewa ya saba ma Allah, ta hanyar wannan buɗin da Allah ya yi mishi zai kawar da wannan sabo.
La. Wasu suke ganin cewa nasu. Na'am. Sosan gaske.
Wannan wani abu ne da tadabburi da ta'ammuli a cikin wannan ayoyin Alƙur'anin yana nuna cewa zambuka a nan ba magana tsakanin Allah da manzon Allah ba.
Na'am. Yana na'am. Na'am.
La aƙalla wani ya ce la ban yadda ba, mu ce la mushkila, ya aka yi zambuka ka gano yana nufin sabon Allah ne?
Na'am. To.
Kana buƙatar dalili.
Sai ka kawo dalili.
Mu la aƙalla mun gaya ma inna fatahna laka fatahan mubina shaida ce akan cewa la ba sabon Allah ba ne.
Na'am.
Amma kai kana ganin sabon Allah ne, zo kawo mana dalili.
Kawo dalili sosai.
Tunda a wannan alƙur'anin Allah bai ce laifin da kai yi min ba, balantana ka ce mana ƙarara yake a bayyane yake.
Mini ba. Na'am.
So ya aka ka ba zambuka yana nufin sabon Allah? A lugar larabci ne da aka ce zambuka yana nufin saba ma Allah aka yi.
Saɓon Allah. Na'am. To muna godiya da yake suna ce mana lokaci.
To malam insha Allah mun dawo.
Insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, ko da muka je hutu kuna fassara mana wannan aya da maganan Imam Rida alaihi salam. Bismillah.
Yawa, to sai abin da nake cewa Malam Mustapha, muka tsaya muka yi tadabburi, inda ba mutum yana so ya ce lalle ilalla sai ya ce manzon Allah ya yi sabo ba.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi mu zo mu kalla menene ya auku a aya ɗin nan.
Sosai.
Allah yana cewa yawa manzon Allah buɗi. Sakamakon wannan buɗin ya gafarta mishi laifi.
Na'am.
Wannan yana nuna laifin da za a gafarta mishi a bisa ka'ida yana da alaƙa da menene?
Da wannan buɗin ne sosan gaske.
Da wannan buɗi ɗin. Buɗi a ci garin Makka da yaƙi yana nufin saɓon Allah.
Kalla.
Wannan yake nuna nau'in saɓon da ake cewa an gafarta mishi ba wai na Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ba. Ya yi ma wasu mutane ne ta wannan buɗi ɗin yana nuna cewa laifin da suke kallo ya gushe.
Sosai. Laifi ne ba sosan gaske.
Yanzu ba wani abu sunan shi laifi.
Na'am.
Ba za su zo su kama shi da wannan laifin.
Na'am.
Menene ya auku a wannan lokacin? Gumakan da suke ganin allolin yanzu an wayi gari, musamman ma a wannan lokacin suna cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai yake ba zai taɓa cin Makka da yaƙi ba.
Su ne allolinsu sosai. Sosai.
Allah zai yi mai yanda ya yi ma sojojin
Ai a wannan Abrahata sosai.
Abraha. So tun da ya ci har ya zo ya karya gumakan, wannan yana nuna cewa menene daidai yake.
Na'am, shi akan daidai yake sosai.
So.
Wani laifi ne aka gafarta mishi?
Wannan sosai suke ganin cewa na'am.
Laifin da mushrikan Makka suke ganin ya mishi. Muka je aya ta gaba, wannan a gurguje ba buƙatar in tsananta.
Na'am.
A wannan amuleka mu gani mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Mun yi bahasi sosai sosai.
Wannan zai sauƙaƙe muna mu zo mu kalli idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Na'am. Fi dinillahi afwaja sosai. Wastaghfirhu tawwab.
Me auku? Allah ya ce idan nasarar Allah da buɗin shi ya zo maka,
Mhm.
kaga mutane suna shigowa addini ƙungiya ƙungiya, majmu'a majmu'a, group group, fasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi, ka yi godiyar Ubangiji, wastaghfirhu innahu kana tawwaba, ka nemi gafarar shi.
Na'am. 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 Na'am.
Mun kai fasarar da Ibn Taymiyyah yayi, innahu kana tawwaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai karɓar.
Na'am. Na'am. Tuba. Na'am.
Menene ya auku a nan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake buƙatar gafara?
Sallallahu alaihi wa wanda za shi neman sai ya yi istighfari sosai.
A cikin ayar an ci yayi wani laifi ne?
Kalla.
La, Allah yana ba mu labarin nasara da za ta zo ma manzon Allah, kuma ana yi mai bishara da cewa mutane za su shigo addinin nan ƙungiya ƙungiya.
Sosai. Da cewa mutane fa za su shigo. Na'am.
Yanzu me muke so kai saboda ka gode ma wannan ni'ima din? Ka yi tasbihi, ka yi tahmidi, ka yi istighfari.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, nesa ko a kusa, ina maganar cewa yayi sabo? Wannan istighfarin da zai yi, zai yi shi ne saboda menene?
Ba yana nuna ya yi laifi ba
Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi nasara.
sosai.
Shi ma godiya, istighfari da sunan godiya yana nufin sabon Allah.
Kalla.
Wannan wani abu ne da yake alhaqqu wal insafu tadabburi yana hukuntawa. Wa illa sai in mutum yana so ya ce lalle ilalla yayi sabon Allah, la mushkila, zo ga ya mana wani sabo yayi, a wani guri yayi sabon wanda har wannan ayar ta bashi wannan umarni din.
Na'am. Mhm.
Wannan shine ka'ida.
Na'am.
Lokacin da na zo na ce Malam Mustapha ka yi laifi ko a wannan zamanin, ba kawai sai a zo a ce to Malam Mustapha je ka tuba ba.
Na'am.
La, akwai buƙatar a tabbatar ma da cewa ka yi laifi, sannan yanzu a zo ka ce to ina neman gafara.
A'a, a faɗi min laifin sosan gaske kafin in nemi. Na'am.
Amma in dai ba diktatoriya za a yi ma mutum ba da mulkin kama karya, ba a tabbatar mai da ya yi laifi ba, kawai a ce je ka nemi gafara.
Na'am. Na'am.
Ko a wannan zamanin aka yi, masu hankali za su ce wallahi wannan mulkin kama karya ne.
Sosai. An dake shi an hana shi kuka. Na'am.
Saboda haka muka kalli waɗannan ayoyin Alƙur'anin gabansu da bayansu, nesa ko a kusa, ba wani abu da yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi laifi.
Na'am.
Allahumma illa sai Ibn Taymiyyah zai zo ya ce wata ruwaya yake da shi. Mun faɗa wannan ruwaya ɗin ba ta da kima, ba ta da daraja mu a gurin mu.
Na'am. To shi kawo ruwayan sosai.
Kowa ya ruwaice ta saboda ta saba mu menene?
Mhm, mhm. Ayoyi waɗanda suke muhukamai ne sosan gaske.
Ayoyin Alƙur'anin da suke muhkamai. Saboda haka ba ta da kima, ba ta da daraja mu a gurin mu.
Na'am.
Wannan za ka kafa hujja ga mutumin da ya yarda da ingancin sunan, kaga mushkilar.
Sosai.
Mushkilar shi ce shi yanzu ya zo ya ba kan shi. Wallah mu ba ma ba kan mu wahala. Kowa ya ruwaice ta, Kafi ya ruwaice ta, za mu ce wannan ta saba ma Alqur'ani.
Mhm, mhm.
Shi da kanshi ya ruwaice hadisan cewa imaman Ahlul Baiti sun gaya mana ka'ida da hadisin da ya saba ma Alqur'ani ku samu bango mai kyau ku buga shi. Shi da kanshi Kafi din ya kawo.
To, saboda haka ko shi ya faɗi
Mu ce Kafi yanzu za mu ɗabbaka ma wannan ka'idar, wannan hadisin da ka kawo mun gode, amma ba za mu yi aiki da shi ba, za mu samu bango mai kyau mu buga shi.
mu buga shi tibqan lil ƙa'ida.
Wannan ka'ida ce, kuma ka'ida ce da hankali yana taimakonta.
Ya yarda da ita sosai.
Ƙur'ani ma'asumi ne, hadisai ba wani mai cewa ma'asumai ne. Wannan yasa akwai sahihi, akwai ƙirƙirarre, akwai mai rauni.
Na'am.
Tun manzon Allah yana raye ya ce makaryata sun yi mishi yawa, ina ga bayan tafiyar shi wannan siyasoshin da aka yi, hana rubuta hadisai da aka yi, wawawa ba ila akhirin qa'ima.
Na'am. Sosai. Ƙone wanda aka yi, aka yi kaza, aka yi kaza.
Wannan kaga dai yana nuna cewa a bisa ɗabi'a dole dama a samu hadisan ƙarya.
Sosai. Tabbas.
Ya za a yi mu tantance? Wasu kuka ce muna iya isnadi ya warware matsala, muka ce kalla wallahi isnadi ba zai warware matsala ba. Wanda ya ma manzon Allah ƙarya, in ya tashi yin ƙarya, tunda ba mahaukaci ba ne, dole ya tuƙe ma ƙaryar da isnadi mai kyau.
Sosai. Dole ya gyara ta. Sosai, sosai.
Wace ka'ida muke da ita mai ƙarfin gaske da ba ta girgizuwa?
Na'am.
Alƙur'ani mai girma da hankali.
Sosai. Sosai.
Lokacin da mutum ya zo ya faɗi wata magana da ta saba ma hankali da waƙe da reality, za mu ce wala wannan hadisin ba manzon Allah ya faɗa ba,
Sosai.
ya saba ma Alƙur'ani, ba manzon Allah ya faɗa.
Na'am.
So wannan Amma me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastaghfiruhu innahu kana tawwaba?
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana da saƙon da yake so ya isar ma da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na farko, illa kawai kaga al'ummar manzon Allah kaga hawa hawa ne.
Sosai.
Imanin su mataki mataki ne.
Mataki mataki ne sosai.
Wani yana, Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ya kama da tsani.
Sosai.
Kaga wani yana tsanin saman farko, wani yana na mai bi mashi, wani haka, wani yana nan ma riƙe yake da abin gan bai ma samu ya samu ya kai na farko ba.
Na'am. Da tsanin bai mata gurin da zai taka ba sosai sosai. Mhm.
Wannan yasa Imam Sadiq yake ce mana masu bauta Allah kala nawa ne? Kala uku ne.
Na'am, kala uku ne.
Akwai masu bauta Allah ta 'yan kasuwa, akwai masu bauta Allah ta bayi, akwai masu bauta Allah kuma ta 'ya'ya.
Na'am. Na sosai. Ta ‘yantattun bayu. Na'am.
A intun bayi ne.
Mhm.
Masu bauta Allah ta 'yan kasuwa, me yasa suke bauta ma Allah? Su ce Allah kai muna akwai aljanna, aljannan nan akwai 'yan kurul ini, akwai kaza, akwai nama, akwai wallahi wannan zan yi haƙuri Allah a nan duniya in kau da kai ga saɓonka saboda menene?
Saboda akwai sosai. Na'am. Akwai wala mai ɗairin mai ma yashtahun sosai. Saboda a bani wancan.
Saboda an je in samu dawwamamman rayuwa, a samu menene?
Mhm.
Zan yi haƙuri nan ban sha lagwada ban na je lahira in sha lagwada.
In sha Allah gwada ta can sosai.
Da muƙaddara Allah bai da wannan lagwada, wannan mutumin zai bauta mishi? La.
Gaskiya wallahi zai more shi.
Da tabirin Imam Khumaini Allah qaddasallahu nafsahu zaki ya ce ka kaddara Allah zuwa ya ce muna da sabon Allah da da'a da ɗaya ne, me za mu yi da Allah? Za mu yi da'a.
To fa. Sai ‘yan kaɗan.
Ya ce wannan yana nuna me yasa muke da'ar? Ko dai saboda muna shirin shan lagwada a lahira, ko kuma muna tsoron ya samu wutar jahannama.
Mu muna sosai.
Wai lada ya ce muna da da'a da sabon Allah ɗaya ne, mutum nawa zai yi da'a ne? So masu shan lagwada wannan 'yan kasuwa ne, ya zuba jarin shi ya yi ta haƙuri, akwai matsaloli saboda nan gaba ya ci riba mai tsoka Malam Mustapha.
Sosan gaske sosai.
Masu bautar bayi shine baya so a kai shi wutar jahannama. Da za a kaddara ba wutar jahannama ko akwai aljanna, akwai wanda zai ce ne ba za a sa shi wuta ba, shi wallahi ya yarda.
Eh.
So kaga bautar, amma yanzu me yasa yake? Saboda baya so ya yi haƙuri a nan ya jure saboda gobe kiyama kar ya sha wahala.
Na'am, na'am.
Akwai bautar menene?
Mhm.
'Ya'ya waɗanda akwai aljanna ko ba aljanna za su bauta ma Allah.
‘Yantattu. Mm.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa
Salamullahi alal Imam.
Allah da za ka sanya ni wuta, da zan gaya ma 'yan wuta ina son ka.
Mhm. Mm.
Allah ban bauta maka saboda ina so ka sani aljanna ba, ban kuma bauta ma saboda ina tsoron wuta ba.
Mhm. Mm.
Allah na bauta ma ka cancanta a bauta ma, kuma ina alfahari a ce ni bawanka ne.
Saboda na same ka, ka cancanci abauta ma. Salamullahi alal Imam. Mm. Kafa bi fakhran an kuntu laka abda.
Haka.
Mm.
So na farko, me yasa aka ce ayi istighfari? Wannan zan fara da masu bauta Allah ahrar.
Mhm. Na'am, ‘yantattun bayu.
Su a gurin sun aka ce ayi istighfari, me yake nufi?
Mhm. Na'am.
Suka ce ba abin da za ka yi a duniyan nan, komai mukaminka, komai matsayinka, ba ce a ciki ka takaita.
Mhm. Na'am.
Me yasa kuke ganin ya takaita? Ya ce yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ka kaddara.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma arziki. Bari mu buga misali da kuɗi da an fi ganewa.
Sosai.
Mutum ne ya fama da talauci, kawai Allah ya karkato wata dala miliyan 1 aka bashi.
To.
Bai san rigar shi ma ta koɗe malam.
Bai da lisahinta, bai san abin nan. Na'am.
Ƙa'ida yana nuna ya ce alhamdulillah.
Sosai.
Wannan alhamdulillah ɗin da zai faɗa a imaninmu, waye ba shi damar ya ce alhamdulillah?
Mhm. Allah ya bashi sosai.
Allah. Bayan ya gama alhamdulillah ɗin yana da buƙatar ya sake wata alhamdulillah.
Mhm.
Duk wata godiya da zai yi yana nuna alhamdulillah. Bari in ƙara buga misali da kuɗi. Da aka ba shi wannan dala miliyan 1, sai aka ce mai yana cewa alhamdulillah fa wata dala miliyan 1 za ta sake zuwa.
Mhm. To fa.
Yana alhamdulillah har duniya ta tashi zai gama faɗin alhamdulillah? Ba zai gama ba, saboda ƙa'idar alhamdulillah ɗin shi ƙaruwar daloli ɗin.
Ai zai ta maimaita ta ne. Sosai.
Ƙarshe me yake da buƙata? Ce astaghfirullah. Saboda duk ba lokacin da zai gode ma mai wannan kyauta ɗin.
Sosai.
Duk lokacin da ya yi godiya, a wannan godiya da ya yi akwai wata ni'ima da wannan mai ni'imar ya yi mishi.
Da zai ƙara mishi sosai.
Akwai lokacin da zai ba da godiya,
Kalla. Duk abin da zai yi zai tauye.
duk abin da zai yi ba zai taɓa gode ma Allah ba.
Mhm.
Da ma'anar ya gode ma Allah godiya ta hakika. Allah ya ce fasabbih, sannan ka yi tasbihi, ka yi ta hamidi. Bayan ka gama, Za ka iya gode min? Ya ce wastaghfir.
Astaghfiru.
Kana da buƙatar ka ce astaghfirullah, Allah na taƙaita, ba zan iya gode maka ba, saboda duk godiyar da zan yi ma akwai buƙatar bayan ta in sake ma godiya.
Sosai.
Da wannan ma'anar a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wastaghfirhu, wannan daidai ne, wannan daidai ne.
Na'am. Sosan gaske.
Amma wannan yana nuna saɓon Allah.
Amma ba yana nuna cewa yayi wani zunubi ba ne.
Wannan awalan. Thaniyan, muka yi la'akari da muƙaddimar farko, wannan sura tana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisharar cewa rayuwar shi ta ƙare.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Wannan yana nuna ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi
Na'am.
tun daga farkon bayyanar shi a wannan duniya har ya zuwa ga kammala isar da saƙon shi.
Wannan isar da saƙo sosai.
Ka sawara shi wace irin ni'ima ce.
Babban ni'ima ce.
Ka ɗauki manzon Allah a bayan shi na al'abdul mutlaqu, duk wanda yake bawa to bai kai manzon Allah ba.
Wane mutum?
Dan Allah dan annabi, in bai ce astaghfirullah ba, me kake so ya ce?
Sosai.
Kai kanka ba za ka iya gode ma Allah ba, saboda in godiyarka in kana so ka ba da ita akwai buƙatar ka gode mai ba tare da ya kare ma wata ni'ima ba, ba ka iya ba.
To ni'imomin da ma baka ma iya godiya a kansu ba.
Kai miskini da kai, ina ga uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi,
Sallallahu alaihi wa alihi.
me kake so ya faɗa dan Allah dan annabi?
Na'am.
Thalithan, wani lokaci ba iya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yakan wajjaha ma manzan Allah magana ne, amma yana wajjaha mishi ne a matsayin shi na gada.
Sallallahu alaihi. Na'am. Sosai. Wanda koyi ake da shi.
Saboda haka saƙon da ake so ya isa awwalan wa bizzati yana isa ya zuwa ga mutane ne, amma akwai buƙatar Allah ya fara da shi.
Na'am. Sosai. Sosai.
Allah ya ce kun ga da na yi ma manzona ni'ima, wannan buɗin da na yi na mutane suka shigo addini rututu, manzona ma da yake Allah Abdul Mutlaq ne, na umarce shi da ya ce astaghfirullah.
Na'am. Mutlaq. Na'am.
Ina ga wanin shi, wanin shi su wane ne?
Na'am.
Mutane ne da sun sha wahala, an kore su daga gidajensu, an wulaƙanta su, an kashe, an wawashe musu dukiya, an raba su da dangi.
Sosai. Sosai. An kashe, an sosai. Sosai.
Ƙa'ida tana hukunta lokacin da yanzu suka ci nasara shine menene? Su ɗau fansa. Sai Allah yake cewa kun san me nake so ku yi, ni ban ba ku nasara ba fa da sunan ku ɗauki fansa ba.
Don ku yi intiƙami sosai.
Lala, ina so ku yi abu guda uku. Na farko ku yi tasbih, na biyu ku yi tahmidi.
Na'am.
A cikin ku masu son yanzu su ɗauki fansa suna na da buƙatar su ce min astaghfirullah. Wannan yake nuna sun gode ma nasarar da na ba su.
Sosan gaske.
Kuma wannan yasa ƙa'ida ce tun daga wannan zamanin har duniya ta tashi, ƙa'ida ce, sunnar Allah ce. Duk lokacin da ya zama Allah yana aiki, wani ya mai da aikin Allah aikin shi, to abin da zai biyo baya, mumini wanda Allah ya so shi da rahama ya jarabe shi da wata waƙi'a da shi da kanshi sai ya yarda cewa Allah ya yi ba shi ba.
Sosai. Shi jarabe ta gas sai ya girgiza. Sosai.
Allah ya ce to kar ka ƙara. Wa illa in ya zama cewa ba mumini ba ne, Allah daga ranar da ya ji aikin Allah aikin shi ne, zai ce wannan ka tashi, dama ni kai sunanka ma'aikaci, yanzu ba na buƙatar ka.
Lokacin ya koma makan shi.
Kawai Allah zai aje shi ne ya ɗauko wani ya mishi aiki.
Ya ɗauko wani aza shikenan.
Yana da bayi da yawa.
Sosai. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
Daga cikin matsalar laƙubba, Malam Mustapha, sukan ɗauke bawa daga ko dai Allah ya jarabe shi da wani bala'i, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala rana tsaka wala ya ɗauke shi ya kawo wani.
Sosai. Ya Fatima.
Wannan kuma sunna Allah ce. So duk lokacin da mutum ya ji kai ya isa, Allah yana da buƙatar ya nuna mai baka isa ba.
Sosan gaske. Sosai. Wane mutum?
Wannan yasa bayan Allah duk abin da suka yi zaka ji sun ce wallahi ba mu muka yi ba, ban taɓa shirya kowa ba, duk mutumin da ka gani nan Allah ya kawo shi ba ni na kawo shi ba.
Sosai.
Lokacin da mutum ya ji shi ya kawo, Allah zai nuna mai la ba kai ba ne, kai wasiɗa ce.
To fa ya samu aiki. Sosai.
Kai wasiɗa ce.
Mhm.
To lokacin da ka yarda kai wasiɗa ce, to a wannan lokacin zan yi ma komai.
Na'am.
Wannan yasa in aka tashi faɗa da kai ni zan kare ka.
Sosai.
Amma lokacin da kake ganin kai kake yi, so yanzu zan bar ka a yi faɗa da kai sai mu gani.
Ka kare kanka.
Kare kanka da kanka. Malam Mustapha, daga ciki Allah yana so ya gaya ma muminai duk wani da ya shirya a zuciyar shi zai ɗauki fansa, yana da buƙatar ya ce astaghfirullah.
Mhm. Ya ce sai ya ɗauki fansa. Mm. Mm.
Wannan yasa manzon Allah yana tashi ana zuwa, me suke tsammani ya hukunta su, sai ya ce antum idhabu mutlaqa, ku tafi na sake ku, na in taku.
Anta mutlaqa. Ya ce musu shikenan ku je. Mhm.
Wannan yake nuna cewa in akwai wani mumini da ya shirya ɗaukar fansa, Allah yana gaya mai wannan niyyar da ka yi kana son ka huce haushi, kana da buƙatar kai istighfari.
To kare sosai, saboda
Wannan nasarar da ka samu ba kai ka kawo ta ba, ta Allah ce.
ta Allah ce. Kuma ana koya ma mu'mini ya gane cewa shi ba ana son ya ɗauki fansa ba ne.
La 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 la, rahama ne, rahama ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Na huɗu, Malam Mustapha,
Akramakallah.
akwai mutanen da babu shakka babu kokonto, ba wai kawai wai su ɗan sun yi niyya zai tasge su ba, lala, sun yi kurakurai.
Mhm.
Suna ganin ma cewa ina alkawarin da Allah yi, ashe Allah bai yi alkawarin za mu ci nasara ba, ashe ba mu ne akan gaskiya ba, ashe kai ba manzon Allah ba ne, me yasa za mu ɗauki kaskanci?
Mhm. Mm. Mm.
Wannan mutane tarihi sun faɗa, tarihi ya rubuta, akwai sahabban da sun yi haka.
Mm. Sosai. Sosai.
Wa balagatil qulubul
Hanajir wata zunnuna billahi.
billahi zununa, akwai waɗanda suka yi yanzu da Allah ya haƙƙaƙa wannan nasara, ya ce waɗannan da kuke tsammanin wai Allah ya kamata ya cika nasara, yanzu ya cika muku nasara, kuna da buƙatar ku yi bisa istighfari.
Na'am.
Innahu kana tawwaba. Kuma in kuka koma kuka tuba,
Na'am. Zai karɓi tuban. Mm.
wannan Malam Mustapha a dunkule.
Mhm.
Saboda haka wannan aya din nesa ko a kusa, ba wani guri da yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isa.
Na'am. Sosan gaske.
Saboda ayar tana cewa godiya ne.
Godiya yake.
So godiya in yana so ya gode ma Allah ta hamidi da tasbihi da istighfari.
Tasbihi da kuma istighfari.
Istighfarin da zai yi istighfari ne da ba zai iya gode ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan yasa shi da kanshi in aka ga yana aiki a ce ba za ka zauna ka huta ba, ya ce afala akunu abdan shakura, yanzu ba zan gode ba.
Afala aku abdan shakura. Bawan Allah. Bawan Allah duk.
Ina maganar hutu a gurina, ina da buƙatar ko da yaushe in gode mishi.
Mm.
Me yasa ake buƙatar istighfari? Saboda duk godiyar da zai yi bayan godiyar yana da buƙatar ya sake godewa.
Na'am.
Me zai iya ce? Astaghfirullah, Allah na kasa, ba zan iya godewa ba.
Na'am. Mhm.
Aya ta gaba, laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada an yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim innahu bihim ra'ufur rahim.
Musa. Sa'atul usrati. Na'am. Min ba. Na'am. Mhm. Rahim.
Wannan kaga Allah ya gaya mana akwai waɗanda Allah ya yi gafara gare su.
Na'am.
Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi, Allah ya fara da annabi, wal muhajirin wal ansar, da muhajirin da ansar.
Ala nabiyyi. Na'am. Mm. Mhm.
Allah me yasa ka gafarta ma muhajirin da ansar ɗin nan har kai yaba musu?
Na'am.
Allazina taba'uhu, me yasa na gafarta musu na yaba musu?
Taba'uhu fi sa'atil usra.
Saboda sun bi manzon Allah.
Mhm. Mhm.
Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, zuciyarsu ta tashi, kada sun yi kusa su tashi akan menene?
Mm. Daga turba.
Daga turba.
Mhm, mhm.
Me yasa ba su tashi akan turba ba? Sun dawo sun bi manzon Allah. Manzon Allah shi ya tashi?
Sallallahu alaihi.
La, in ya tashi me yasa za a ce sun dawo sun bi shi?
Ko kaɗan. Na'am.
Aka yi musu gafara. Wannan yana nuna shi ya tashi akan turba?
La, shi yana akan turban.
Yana akan turba.
Na'am.
Wannan yasa waɗanda suka tashi da suka dawo suka bi manzon Allah da bai tashi akan turba ba, Allah ya ce na gafarta musu, kuma Allah ya yaba musu.
Mhm. Sosai.
Kashi na uku fa, wa ala thalatha alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu wa daqat alaihim anfusahum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim.
Alladhina khulifu bima rahubat anfusuhum illa ilaihi innahu
Allah yana gaya mana mutane uku ne. Akwai manzon Allah wanda shi ne mizani na gano wane ne yake akan hanya, wane ne bai ke akan hanya ba.
ne yake sosai.
Akwai muhajiruna da ansarun da sun nemi su tashi akan tafarki, amma sun bi Manzan Allah.
Mhm.
Ce Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan na yi musu rahama.
Sallallahu alaihi. Mhm, mhm.
Akwai kashi na uku, su kuma yaushe suka dawo suka bi? Lokacin da suka gano babu sarki sai Allah.
Mm. Su sun ma ɗana.
Da suka gano menene? Babu sarki sai Allah.
Mm.
Wannan yasa Allama Tabatabai qaddasa Allahu nafsahu zakiyya yake cewa wa ayatani wa in kanat kullu wahidatin minhuma naziratan ila jiha duna jihati al-ukhra.
Na'am. Na'am.
فالأولى تبين التوبة على النبي والمهاجرين والأنصار، والثانية تبين التوبة الثلاثة المخلفين، مضافا إلى أن نوع التوبة على أهل الآيتين مختلف.
Na'am. Na'am. Sosai.
فأهل الآية الأولى أو بعضهم تاب الله عليه من غير معصية منهم، وأهل الآية الثانية تاب الله عليهم وهم عاصون مذنبون.
Na'am. Na'am.
Yace ayoyi ne guda biyu, kowacensu tana kallon jihar da ɗayan ba nan take kallo ba.
Mhm.
Yace ta farko tana bayyana an gafarta ma annabi da muhajiruna da ansar.
Na'am, da sosan gaske.
Ta biyu tana bayyana cewa an gafarta ma waɗanda suka yi sabo.
Na'am, sai sabo abu sosai.
Yace in muka yi la'akari da cewa nau'in tuban da Allah ya ma kowanne fa shi ma ba iri ɗaya ba ne ba.
Daban-daban ne.
Me yasa?
Mhm.
Yace aya ta farko Allah ya yi ma mutane na farko ne ko wani ba'ali daga cikin su rahama, amma fa ba dan sun yi mishi laifi ba fa.
Sosai.
Na biyu fa da cikar su masu laifi ne.
Sosai.
Amma me yasa Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wannan irin tuban? Ya ce bari in gaya ma, ka san me yasa?
Na'am. Mhm.
لعل الغرض الأصلي بيان توبة الله سبحانه لأولئك الثلاثة المخلفين، وقد ضم إليهم ذكر توبته تعالى للمهاجرين والأنصار حتى للنبي صلى الله عليه وآله لتطيب قلوبهم بخلطهم بغيرهم وزوال تمييزهم من سائر الناس.
Innahu wa ta'ala. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Sosai. Sosan gaske.
Allah yana so su dawo zuwa gare shi ne, kuma sun yi laifi.
Sosai. Mhm.
So akwai buƙatar waɗanda ba su fara laifi ba Allah ya ce na gafarta musu, sannan kuma na gafarta mu.
Mhm. Na gafarta. Saboda haka su zo tare da su dai a tahi.
Wannan kuma wani abu ne ba wani mai gudanarwa mai hikima wanda baya yin wannan.
Sosai.
Za ka ga an yi laifi amma zai zo ya ce ya yaba ma kowa, ya ce a yafi juna, a zo a sake a kama hanya a tafi, abin da ya auku ya riga ya wuce.
Mhm. A tafi, na'am.
Wanda yana nuna ba a yi laifi ba, lala, amma yana da buƙatar da masu laifin da mara laifin gabaki ɗaya ya yaba ma kowa, ya gode ma kowa, a zo a ci gaba da tafiya.
A kau da kai daga gare shi sosai. La. Mhm. Na'am, saboda kar ɗan ya samu aiki akan waɗannan ya zo ga su ya ce kun fi waɗancan, ko kuma ya ce ma waɗancan sai to sun tashi daga aiki sosai, sosan gaske.
Kun fi waɗancan wanda lokacin da suka ji sun fi, daga wannan lokacin sun samu matsala, sun samu matsala, samu matsala, sun samu matsala malam.
Mhm, mhm. Tabbas.
Wannan yasa saboda haka kafin ma kar a zo maganar muhajiru ne sai ya ce faqad taballahu alaihi.
Alan sai aka fara daga shi jagoran tahiyan.
Sai aka fara da wanda bai yi laifin ba, aka fara da jagoran tafiyar.
Sosai.
Allah ce na fara wa manzan Allah rahama. Da wa aka fara? Da wanda bai yi laifi ba, kuma shine mizanin gane mai laifi
Sosai. Da wanda bai laifin ba.
da wanda bai yi laifi ba. Sai aka zo na biyu, sai aka fara da waɗanda su ma ba su yi laifi ba, ko kuma la aƙalla sun yi laifi, sun nemi su yi laifi amma sun dawo akan hanya.
Na'am, waɗanda su wahala ma suka sha. Mhm, mhm.
Sannan aka zo na ƙarshe aka ce to kuma an yi muku gafara.
Na'am.
Yaushe aka yi musu? Bayan sun ga babu sarki sai Allah fa.
Na'am. Dole mutum zai fahimci cewa akwai bambanci tsakanin wanda wa'incan.
Akwai bambanci, akwai bambanci. Amma me yasa Allah yake da buƙatar ya fara? Allah ma Tabatabai yake cewa me yasa yake buƙatar wannan?
Mhm, mhm. Mhm.
Saboda wasitatul faidi ne.
Na'am.
Yace ku haska mana ibarar shi. Yace fa ya'ulu ma'ana al-aya ila anna Allah, ya ce uqsimu lidhalika taba wa raja'a bi rahmatihi ruju'an ila an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar والثلاثة الذين خلفوا، فأما توبته ورجوعه بالرحمة على المهاجرين والأنصار فإنهم اتبعوا النبي في ساعة العسرة وزمانها،
Na'am. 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 Mhm.
وهو أيام مسيرهم إلى تبوك، اتبعوه من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ويميل عن الحق بترك الخروج أو التيكسر، فبعد ما اتبعوه تاب الله عليهم إنه بهم رؤوف، bihim la ra'ufun rahim.
Na'am. Na'am. Ilu anil haqqi. Na'am. Ghafur rahim.
Me yasa Allah subhanahu, ma'anar aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu
Mhm. Na'am.
Saboda menene?
Mhm.
Biyar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Manzon Allah ya yi laifi, lala Allah da kanshi ya faɗa bai tashi akan hanya ba.
La. Mhm.
Waɗanda suka nemi su tashi yaushe suka dawo a daidai? Da suka zo suka bi shi.
Sanda suka bi na'am sosai.
Wani yana nuna shi bai laifi ba.
Mhm, mhm.
Allah ya yaba ma waɗannan. Amma me yasa to zai shigo a ciki da shi a ciki?
Na'am.
Allama Tabatabai yake cewa wa qad tabayyana bidhalika kullihi awwalan أن المراد بالتوبة على النبي صلى الله عليه وآله محض الرجوع إليه بالرحمة.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
وخسك منه ومن الرجوع إليه بالرحمة الرجوع إلى أمته بالرحمة.
Na'am.
فالتوبة عليه التوبة عليه فهو صلى الله عليه وآله الواسطة في نزول الخيرات والبركات إلى أمته.
Alaihi wa alihi.
إن الله زي توبة zai su koma da bayi rahama har da gafarta musu, da wa yake farawa?
Ta hannun manzan Allah take fara insha Allah.
Da manzon Allah zai fara. Saboda ba wani rahamar da zai sauko musu sai ta hanyar menene?
Mhm.
Manzon Allah. Shine al-abdul mutlaq, shine khalifatullah.
Sallallahu alaihi. Al'azam. Na'am.
Ta ina dan Allah dan annabi wannan ya zama sabon Allah?
Ko kaɗan.
Ita kanta ayar tana faɗa bai yi sabo ba.
Ita kanta haka take nunawa.
Haka take faɗa. Saboda waɗanda suka nemi su kauce yaushe suka samu rahamar Allah?
Na'am.
Sai da suka dawo mishi suka bi shi.
Sai da suka komo gare shi. Na'am.
Ta ina manzon Allah ya sabo? Ta ina Allah ya ce a wannan ayar yana sabo?
To muna godiya sosai akan makalla.
Malam Mustapha, na ƙara ba masu kallon mu haƙuri su yi haƙuri da na ce ban san laƙabi, kuma ba ina nufin wai iya Asadu shi a bala, kowanne laƙabi ba na so alhaƙu wani in sabo.
Sosai. Mhm, mhm. Na'am, na'am. Sosai.
Kowanne da wannan da wani shi da kowanne in dai laƙabi ne ba na buƙata.
Mhm, mhm.
Kuma ina godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma na gode da atifa ɗinsu, kuma ni mai rauni ne ina buƙatar ƙarfafawar su.
Mhm, mhm. Mhm.
Na gode, Allah ya saka musu da tarin alkhairi.
Sosai. To Allah ya ba da lada malam, muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda insha Allah muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma akarmakalla yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, insha Allah.
Insha Allah da yake ma dai ba mu samu ban fara samun saƙonni ba. Insha Allah ban san ba ko akwai kiran da na'am.
To Malam Mustapha, musamman da ya zama kuna cewa min isharar lokaci yayi, na yi gudu da sauri malam.
To kuma ana ce mana ma masu telefon sun shiga insha Allah.
La mushkila, lokacin su ne malam, lokacin su ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim Mukhtar, barka da shigowa, ya haƙuri ya ibada.
To alhamdulillah, ya juyayin mu kuma.
Allah juya yi sai ma'aiki.
Alhamdulillah ana cikin juyayi, Allah ya girmama ladanmu.
Wallahi a jibiya rab.
Ila.
Malam Yusuf Judi, Malam Haruna ya ce in ce yana gaida ka da kyau da kyau.
Na'am.
To ina godiya ƙwarai, a gaida malam, ina godiya, na gode ƙwarai, Allah ya
Alkhairi ya gaishe da shi.
Malam Haruna Abdurrahu ya ce in ce yana gaida ka da kyau da kyau.
saka da alkhairi.
Sannan kuma
Ina godiya ƙwarai.
Alkhairi ya
ko ba komai na ji daɗi da malam ya tsaya ɗan yi sharhi haka. Saboda da yawa su gaba ɗaya kamar wasu ba su fahimci cewa ko a ɗauko sunan wani a samu, mu akwai fahimtar mu lallai kan ba dama, kamar yadda malam ya magana cewa a matsayi kamar an kaskantar da darajar shi Shehu Yusuf Judi ne a fahimta ta.
Na'am sosai.
Yanzu a kira shi da wai Asadu Sunna, Asadu Shi'a, wallahi kamar an kaskantar da darajar shi
To kuma kai Malam Ibrahim, kai kuma ka ga yadda ka fahimci magana. Na'am.
lallai kan kamar an kaskantar da darajar shi ne, saboda ko ba komai shi yanzu misali kamar mutum ne yana matsayi mai daraja bai ta namba ɗaya, sai a dawo da shi kawai kuma kawai kamar a ce an dawo da shi play class.
Na'am.
Ai ya wuce nan.
Na'am.
Malam Yusuf Judi ba irin mu ba, malaman ba irin wayannan malaman ba ne.
Mhm.
A'a, mu muna ganin abin da ake yi ne, ake abin da ya zama wajibi suke saukewa kan kansu. Su ko wancan ƴan neman tuwo ne.
Sosai nauyi suke sauke, wazifa ce.
Yawa, su ko wancan tuwon su suke nema da miya. In tuwon su da miyan su ya gyaru shikenan, alhamdulillah, su ba komai.
Na'am.
Kuma menene za a yi za a yi. Kar a kanta su na bayan su ma haka suka yi.
Mhm.
Na bayan su abin da suke kenan, yaya tuwon su za su gyaru?
Mhm. Mhm.
Tuwon su ya gyaru, suka rufe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rufe darajar iyalan gidan manzon Allah saboda tuwon su gyaru.
Mhm.
A'a, su ko malaman mu ba haka ba ne, su yaya za a yi lahirar su tsira? Shine ina so da Allah ƴan uwan mu ya haƙuri su gane wannan.
So,
Kuma akwai wani abokin mu da ya kira waya yau kwana 3 kenan, wani Ibrahim Damboci.
sosan gaske. Na'am.
Muna ƙoƙari, mun ji daɗin irin wannan kiran da yake ya kira yayi ce Allah isa, Allah isa akan abin da aka faɗa, Umar ya faɗa, Akan saki uku.
Na'am.
To muna roƙon ya dawo ya ci gaba da irin wannan, saboda ko ba kuma muna jin abin da suna sauraron abin da ake kenan.
Mhm, mhm.
Allah ya saka da alheri.
Sosan gaske.
Malam Yusuf Judi, a tashi lafiya. Allah ya
Muna godiya
To Malam
saka, Allah ya kara mu jagora.
sosai Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ta'ala ya bada lada sosai insha Allah.
Ibrahim Muhtar, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode.
Na'am. To afwan akar makalla, da yake kun fara magana sai kiran Malam Ibrahim ya shigo. Lokacin kuna sharhi sai ya zamanto lokaci yana yana mhm.
Sosai, sosai. To shi a dunkule a wannan ayoyin muka haɗa su guda uku, za mu kai ya zuwa ga natija cewa akwai mizani da ma'auni, shine manzon Allah wanda bai tashi akan tafarki ba.
Sosai. Mhm.
Akwai kashi na biyu, su ne waɗanda sun nemi su tashi suka dawo.
Mhm. Sosan gaske.
Akwai kashi na uku da su sun tashi sai da suka ga uwar bari in sa hatta ibir sannan menene suka dawo.
Sannan suka da na'am.
Allah ga baki ɗaya yake cewa ya gafarta musu.
Sosan gaske.
Amma me yasa ya haɗa da manzon Allah? Na farko saboda waɗancan a sassauta musu zafin.
Na'am. Sosai. To afwan, ana ce muna wani yana bisa layi, afwan.
To na insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To malam, muna ba da haƙuri kasantuwar an haɗa mu da kai kuma kiran ya katse. Allah ta'ala ya ba da ladaniya. To insha Allah akar makalla.
Wannan kaga ko a bisa ɗabi'a uba da yake da gida, wannan duk wanda yake da iyali ya sani wani lokaci ma za a yi laifi babban zai fara wa faɗa, kuma ya san cewa babban ba laifin shi ba ne, amma zai yi haka ne saboda menene?
Mhm. Duk wanda yake da iyali ya sani. Isos ba shi ya yi ba insha Allah. Na'am.
Maslahar da take ciki.
To muna tare da wani bisa layi.
To malam insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Mustapha.
Barka malam, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah malam, ya juyayin mu.
To Allah ya girmama ladanmu ga baki ɗaya malam.
Malam aje mana Sheikh Malam Judi.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku, malam yana tare da ku.
Da fata Allah ta'ala ya girmama ladan wannan program da kuke, Allah ta'ala ya baku lada, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Malam, muna kuma addu'a Allah ta'ala ya ba sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lafiya da mai ɗakin sa Malama Zinatu da dukkanin yan uwa.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
To insha Allah a tashi lafiya daga Salisu Abdullahi Gobe. Assalamu alaikum.
To Malam Salisu, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Salis, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada lada insha Allah.
Gode ƙwarai, gode.
To lallai shine akar makala shi kamar yadda kuke bayani.
Kaga
Wani lokaci zai zamanto an yi laihi a gida, za a hammala ma babba laihin sosai.
yawa ka gani kuma wani lokaci uban zai haɗa kowa da kowa ya yi faɗa ne saboda maslaha tana hukunta cewa ya yi haka, amma don kowa da kowa ya yi laifi, lala akwai waɗanda kowa ya san su suka yi laifi, so amma maslaha tana hukunta cewa menene a yi haka.
Eh, eh, sosai. La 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 la. Mhm, mhm, mhm. Sosai.
So wannan ya yi kama da wannan. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo da manzon Allah a ciki?
Na'am.
Saboda na farko wasiɗa ne na faidi, na biyu masu laifin ya sassafta musu, wanda su kansu ita kanta ai alƙur'anin ta faɗa manzon Allah bai tashi akan hanya ba.
Na'am. Sosai. Bai yi komai ba. Na'am.
Waɗanda ma suka nemi su tashi yaushe suka zama Allah ya yaba musu?
Sun dawo sai da suka dawo.
Lokacin da suka dawo ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda da ya laifi su dawo ta farkin shi kuma a yaba musu, kaga bai da ma'ana.
Na'am.
Bai da ma'ana insafi, bai da ma'ana, bai da ma'ana.
Ba ma'ana gaskiya. Na'am. To afwan malam, akwai saƙon Yaƙubu Gabari yake cewa assalamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Arama, barka da dare.
Akan waƙa barka da shigowa, kwana biyu.
Kai, kwana da yawa, sannun ku, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya juyayi kuma ya ibada?
To, muna cikin juyayi. Da farko dai ina isar da ta'aziyya na zuwa ga manzon rahama da iyalan gidansa da jagoran mu Allama Said Zakzaky da kuma jagoran juyin juya hali.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na'am.
To Allah ya girmama ladan ku malam.
Sannan kuma ina isan muku da alwalaya wannan juyayi.
Allah ta'ala ya girmama ladanmu gabaki ɗaya.
Ya girmama ladan mu gabaki ɗaya malam.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga cikin masu ɗaukar fansar Imamu Hussein.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya bar mu ƙarƙashin jagorancin Allama Said Zakzaky.
Ilahi bijahi Zahra.
Da Allah alwalaya a bani ɗan dama sakwanni in tunatar da 'yan uwa cewa
Na'am. Mhm.
uwa mu tsaya mu dage, gwagwarmaya ba ta ƙare ba.
Na'am. Mhm, mhm.
An saki malam, azzalumai ba za su bar malam ba.
Sosai. Sosan gaske.
Don haka mu tsayu akan haƙoƙin da ke kawo kanmu, mu yi ƙoƙarin saukewa. 'Yan uwa, a duk gurin da muke mu dukufa da addu'o'i da wazifofin da suka hau kawo kanmu.
Sosan.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu sabati.
Tabbas, tabbas. Ilahi bijahi Zahra.
Ina gaida Sheikh Judi, Allah ta'ala ya saka masa da alheri.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci insha Allah.
To muna godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode
To Malam Yakubu Gabari shi ma dai yake cewa yana miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin da kuma mai gabatarwa. To Malam Yakubu Gabari, muna godiya sosai. Ana ce muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya ibada?
Alhamdulillah, danganan malam ne daga Taraba.
To masha Allah, dangane malam, barka da shigowa.
Malam dangane malam, barka da shigowa.
Barka da warhaka alwilaya, ya ƙoƙari da yake abin an kwana biyu yau har da ƙaza'i. Na farko ina taya murna na Gadir da kuma Gadir da Allah ya haɗa mana bana, Gadir ya zama biyu, ga Gadir ga kuma fitan Said a ranar Gadir.
Sosai. Na'am. Sosai. Sosan gaske.
Muna ƙara farin ciki, muna taya 'yan uwa gaba ɗaya farin ciki.
Sosan gaske.
Sai kuma
Na'am.
Malam, muna godiya.
mu gangaro ga murnan shigowa sabon shekara. Allah ya gafarta mana zunubanmu na shekaran da ya wuce ya samun shiga wannan sa'a.
To
Ilahi.
Sai kuma juyayi na Imam Hussein.
Allahumma.
Alaihi afdalu salatu wassalam.
Allah tashe mu tare da su, Allah ya tashe mu tare da su, Allah ya aiki da mu wajen bin gurbi na fansan jinin Imam Hussein.
Ilahi. Na'am. Ilahi bijahi Zahra.
A kuma na ƙarshe ina cewa Malam Judi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara taimako.
Muna godiya.
Garwa, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, muna godiya, muna jin daɗi, Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin.
Allah ya taimaki jagoranmu, ya cika mishi burinsa.
Ilahi bijahi Zahra. Muna godiya sosai
Assalamu.
Mun gode ƙwarai malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
dangane malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai.
To insha Allah malam, sai kuma sako daga wannan nomban yake cewa salamu alaikum, ina gaishe da Mustapha tare da Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Sako daga Mustapha Kabir. To Malam Mustapha Kabir, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To akar makalla, kafin mu samu wani.
To saboda haka Malam Mustapha, a dunkule wannan wani abu ne da ba wani mai iyali wanda baya yin haka wani lokaci.
Na'am, akar makalla. Na'am, na'am, sosai.
Zai zo ya ce to da Allah kaza abu kaza da ya auku a tafi kawai, zai ce ba matsala, na yafe ma kowa.
Shikenan.
Wannan kuma ka ga mafi yawa mahaifa suna yin haka, musamman ma mahaifi ya yi kusan rasuwa, za ka ji ya ce ya yafe ma kowa, ba kuma yana nuna wai duk cikar gidan ba wasu na yi mishi, kowa ya mishi ba laifi ba.
Na'am, sosai. Kowa ya yi mishi laifi.
La, shi da kanshi ya san akwai masu laifi din, kuma waɗanda ba su laifi ya san cewa menene ba sa laifi, amma zai ce na yafe ma kowa, Allah ya gafarta mana, ban riƙe da kowa da abin da ya kama da wannan.
La, sosai.
Wannan ba wani abu ba ne da yake da gumudi da ruɗu a ciki ba.
Na'am.
Alhaku wala insafu insha Allah.
Na'am, afwan, gaskiyar lamari, afwan malam, muna da wani bisa layi.
To
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Mustapha Garba.
Barka da warhakan, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
To Alhaji Abu, barka da shigowa, ya ibada, ya kuma juyayi?
Wallahi alhamdulillah, ku gaishe mun da Sheikh Malam Yusuf Kinki, Allah ya saka mai da alheri.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
alfarma annabi da ahlul bait.
Ba a madadina da yan uwa na Talata Mafara da Zamfara ke da duniya baki ɗaya, muna yayin shahadar Imam Sajjad alaihi afdalu salatu wassalam.
Allah ya girmama ladar mu gabaki ɗaya.
Allah ta'ala ya girmama lada.
Da fatan Allah shi ɗauki darajojin Alwilaya TV Hausa da duk ma'aikatanta.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ba ki ƙara ma Sheikh Malam Yusuf Juji kai yin basira da fasaha.
Ilahi, ilahi bijahi Zahra.
To mun gode, mu ɗan makaranta muna godiya, muna kan karatu, Allah ya saka.
To Alhaji Abu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
To yauwa, insha Allah akramaka laki ayo, kamar yadda kuke cewa kenan lalle yana faruwa, sai ku ga sosan gaske.
La, wannan ɗabi'i ne kowa yana yi malam insafi.
Na'am.
So wannan abin da yake da alaƙa da wannan aya ɗin, daga cikin ayoyi zan fara magana ba lalle da sunan bahasi ba, masu lokacin suka shigo sai su karɓi lokacinsu.
Suka shigo saboda na'am. To yanzu ma an ce mana wani yana bisa layi.
Ba mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mustapha.
Malam, barka da warhakan, ya haƙuri?
Alhamdulillah Malam Mustapha, kana magana da Habibu Azam ne.
To Malam Habibu, barka da shigowa.
Masha Allah Malam Mustapha, muna godiya.
To mu ma muna godiya sosai Malam Habibu.
Masha Allah, ina kuma mika saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Lawan Umar Judi.
Malam yana ansawa.
Malam, na godiya ƙwarai.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi bijahi Zahra.
Kuma Allah sa ku tashi lafiya.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Masha Allah, na gode, sai an jima.
Mu ma muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
To mu ne masu godiya malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Masha.
Mun gode.
Na'am. To malam, kafin abin nan akwai wani ɗan saƙo da za mu karanta na wannan bawan Allah, nan ban shi ƙarshe 7989, yake cewa salamu alaikum, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka masa da alkhairi. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allah akar makalla kenan dai wannan abu ba wani sabon abu ba ne, wani sananne ne wanda yake hatta mu'amalan yau da gobe mutum yana iya ya fahimci hakan.
La, wani abu ne da insafi kuma kaga rahamar uba ga 'ya'ya kaɗan, rahamar Allah ga bayan shi ta wuce wannan.
Tafi sosan gaske.
Ba wani wanda yake inkarin wannan.
Afuwan malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin yalla malam
Sautin shi dai baya shigowa, so in yana jin mu, so kaga zahiri kila matsala ba mu san daga ina ba ne, amma dai mu dai ba ma jin shi gaskiya.
baya shigowa. Na'am. Eh, sosan gaske. To insha Allah.
Hawa.
Malam, ga wani sako daga Sharif Sunusi kenan daga Kano. Malam Sharif masha Allah ya yi rubutu mai yawa wanda yake cewa assalamu alaikum, barka da warhakan, a tura min saƙon gaisuwa ta wajen Malam Yusuf Judi. To insha Allah Malam Sharif, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam barka da warhakan, ya haƙuri?
Barka malam. Ya lamura, alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah, muna jin ku.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam, ya ibada?
Alwilaya ne?
Haka ne, Alwilaya TV Hausa ne.
Sosai malam, kana tare da Alwilaya TV, bismillah.
Yawa, ina son gaisuwa ne ni ma.
To
Da
Ina godiya ƙwarai malam.
bismillah, muna jin ka malam.
Yawa to. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, muna jin ka, bismillah.
Wa alaikum assalam.
To wato da farko ina gaida shi Malam Yusuf haka da ƙoƙari da kuma
To malam yana
Ina godiya
malam
ansa.
ƙwarai malam. Ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Malam ya yi ƙoƙari, malam ya ijtihadi kuma.
To alhamdulillah malam.
Alhamdulillah. To malam muna godiya sosai da zumunci.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya bar zumunci, mun gode ƙwarai, mun gode.
Ilahi Allah ya ba da ladan zumunci. To insha Allahu kafin mu samu wani kira kuma.
Yawa, so muka je afallahu an kalima azinta lahum.
Hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamul kadhibin.
Lakal ladhina sadaqu. Shi Malam Mustapha, akwai abubuwa guda biyu ne, zama mai zuwa zan yi ƙarin bayani.
Akrama.
Akwai ƙoƙarin cewa akwai wasu munafukai da rashin ba su umarni.
Na'am. Afwan malam, in muna da wani misalai.
La mushkila malam, la mushkila.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan musu waje na kai na bisa wuya.
Muhammad Kabir, barka da shigowa, ya haƙuri, ya ibada?
Fara ya jiya yin kuma.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu Muhammad Kabir.
To na ƙarshe azum Allahu juran.
Wa ujurakum Muhammad Kabir.
Na'am.
Muna jin ka Muhammad Kabir.
A tare da ni?
Eh, muna jin ka sosai Muhammad Kabir.
Eh.
A kamar kullum jihar gina godiya Sheikh Yusuf Judi, Judin Hujja.
Na'am. Na'am. To kenan saƙon malam bai isa gare ka ba, ko kuma a'a kai kana cikin waɗanda sun ɗauki nasu ra'ayi ne?
Kai na bisa wuya. To, har yanzu dai ban yanke ba tukunna, ina sai sati da zuwa za a amsa na.
Eh, baka ɗauki matsaya ba, kai ma kana da buƙatar kai tunani.
Eh, sai na mai zurfi tukunna tunanin.
Wannan ya tabbatar da kai mabiyin Imamu Ali ne.
Gaskiya ne wannan.
Sosai ka yi bincike ka ji ka gamsu da hujjan da ya ba da.
To shi kenan.
Haƙƙinka ne. Na'am.
Godiya nake yi.
Muhammad Kabir.
Ina jin daɗi da hakan da ake min.
Wannan muna godiya ƙwarai malam
Sosai Muhammad Kabir, muna godiya
To,
Kabiru.
sosai Muhammad Kabir.
a.
To mun rasa malam Kabiru.
To Muhammad Kabir, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya karfafi zumunci, Allah ya ba da ladan zumunci.
Muna godiya ƙwarai.
To insha Allah afuwa an ce mana wani afuwan malam.
Yawa muna kaga la lokacin su ne malam. Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji Mustapha Muhammadu Gani ne wallahi, kun bace mana sosai, na yi ta yi yanzu na kama ku ya fi sau 10 wallahi.
Mala gwani an shekara fa, gwani an shiga.
Wallahi lazim na yi ina ta ƙoƙari samun ku abun sanyi ya kama mana wayan namu baya shiga sam wallahi. Ya kuke ya al'amura?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah gwani, ya ibada, ya haƙuri da jama'a.
Da Allah ka.
Hello? To gwani ya tafi, insha Allah muna godiya.
To gwani, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci sosai, musamman ma da ya zama kaga damana harkar noma da sauransu kaga.
Wanda gwani shi ma ɗan kwana biyu ba mu ji muryan shi ba Allah. Sosan gaske an shagalta.
So Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da mai albarka a alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Insha Allah, insha Allah. Kuma Allah ta'ala ya nuna an kai ƙarshen wannan damanar lafiya, kuma Allah ya ba da lafiyan da za a ci insha Allah.
Lafiya insha Allah.
Lallai aka makalla ita wannan ayan da kuke magana na afallahu anka, duk da masu kira ba za su bari ba.
Eh, la lokacin su ne malam.
To yanzu ma akwai wani bisa layi.
Eh, eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam barka da warhakan, ya haƙuri?
Alhamdulillah, Nasir Abdullahi ne yake kiran ku daga Chadi.
To Malam Nasir Abdullahi, muna godiya, bismillah da
To Malam Nasir, barka da shigowa.
Ina ma muna babban bakon mu barka da zuwa, kuma muna kai dan lokacin al'ummar musulmi juyayin wannan lokaci.
To Allah ta'ala ya
Muna
Tare
girmama
godiya.
da murnan kwato da Allah ya kwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai.
ladanmu. Hafizahullah wa ra'a.
Allah ta'ala ya bashi lafiya, ya ƙara mar kuzari.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah kuma ta'ala ya ba 'yan uwa juriya da dakewa. Allah ya haɗa kan 'yan uwa gaba ɗaya.
Ilahi bijahi Zahra. Ilahi bijahi Zahra salamullah.
Alfarmar Imamu Ali alayhi salatu wassalam.
Na'am.
Baƙonku ne daga Chadi, ni da dai mu nan muna gurin da ko da yake bayan fitowar su Sayyid an yi mana murna daidai gwargwado da wayanda suka san mu tare da su Sayyid da wayanda 'yan ƙasa ne ma duk sun yi mana murna kuma da jaje da fatan alkhairi a gare mu.
Masha Allah. Na'am.
To muna
To Allah ta'ala ya saka musu da
To
godiya ƙwarai, Allah ya saka musu da
alkhairi suma.
Allah ta'ala ya ƙara bunƙasa ya wadata da'awar Sayyid da shiga ko'ina al'umma su tsira.
alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaihi.
Insha Allah. Muna godiya Nasir Abdullahi Ismail ne kiran ku daga Chadi.
Malam Nasir, muna godiya sosai a madadinka, muna gaishe da dukkanin mutanen Chadi baki ɗaya.
To mun gode.
Allah ta'ala ya ƙarfafi zumunci.
So to mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah akarmakallah.
Mun gode ƙwarai.
To na'am, masu kira dai sun ƙi bari.
Yawa. Eh, la lokacin su ne dama bai kamata su bari ba Malam Mustapha, saboda na can yana wa lokaci din, so akwai buƙatar su amfana da lokacin nasu.
Na'am sosai, afuwa. Sosai sosai. Nasu lokaci sosai.
Eh, so kuma musamman a lokacin dama saboda su aka ware shi.
Na'am, da yake kaman minti 2 ne ya yi mana saura yanzu haka insha Allah.
So insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa zan shiga afallahu din, illa kawai zan ƙara jaddadawa din dukan ƙarfafawa da adifa da soyayya. Na godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Sosan gaske.
So kuma na ƙara miƙa ƙoƙon bara ɗina, su laƙuba ɗin musamman insafi malamanmu za ka ga suna faɗa sosai gaskiya.
Sosai suna guje musu sosai.
So wannan yasa za ka ga wani abu ma wani ba dole duk wani abu da zai sa ka ɗauki ka ba malami ƙadasa, so za ka ga yana ƙoƙari ya guje mishi gaskiya.
Ana kauce mishi sosai, kauce mishi suka matuƙa
So za ka ga so mu a makarantar mu musamman ma mun fi kowa sani, za ka ga yana haifar da matsaloli alhaku wal insafu, ko dai ya haifar da matsala ta ilmiya, ko ya haifar da matsala akhlaqiyya, ko ya haifar da matsala siyasiyya, ko ya haifar da matsala shakhsiyya.
sosai. Sosan gaske, sosan gaske. Sosai. Mushkila shakhsiya sosan gaske.
So wannan zaka ga kuma ana ƙoƙari musamman ma mai ƙoƙarin ya ba da gudunmuwa, akan yi ƙoƙari ne a hayya mishi guri, ba kuma a zo a sababa mishi matsalolin da yana ji yana kallo ya je akwai buƙatar ya jaye ya daina ba da gudunmuwar ko abin da ya kama da haka, ko kuma zai iya ba da gudunmuwa 100% yanzu a dawo da ita 90, ko kuma kaga ci baya ne.
A sabbaba mishi waɗansu matsaloli ba za su sosai. To kaga ci baya ne ba sosan gaske.
So wannan yasa akan bar shi ya ba da gudunmuwar shi guraren da yake buƙatar gyara da shawara, a ce to wane nan gurin ka gyara, nan gurin kuma a kiyaye kaza.
Sosai.
In ya bar duniya to zai a zo a yi ta faɗar alkhairin shi da albarkokin shi.
Sosan gaske. Wanda za ku ga malaman na makarantar Ahlul Baiti mafi yawancinsu za ku ga suna guje ma irin abin da yake na yabo ne.
Eh, sosai mana sosai.
In kaman ka cika yabon malami za ka gan Bai jin daɗi in kana mishi gaban mutane sosan gaske.
Sosai sosai. Wannan musamman ma za ka ga ƙa'ida ana magana ana wannan slogan shugabanmu shugabanmu, zai ce da Allah ku saurara na ji amma in gani a ƙasa. So za ka ga mafi yawa yabo yana shigowa, za ka ga malaman sun yi iya ƙoƙari gaskiya sun tsaida.
Eh, a zo aiki ne. Sosai suna kauce mishi sosai.
Kaga wannan yasa Imam Khomeini yana faɗa bayan ana shugaba shugaba, ya ce da za ku juya yau kuna mutuwa mutuwa a kai na abin da nake a kai haka zan tafi, ban daɗi ban canzawa.
Bawan Allah.
So wannan wani abu ne sananne, alhaku wal insafu.
Mhm, mhm. Sosan insha Allah.
So masu kallo su yi haƙuri, bana da kasadin wani mummunan kasadi, illa kawai ni ina da rauni.
Mhm, mhm.
Waɗancan malaman manya ne malamin zaba su kansu sun guje, ina ga Judi malam wannan miskini Judi bai shirya ɗauka kowace jarabawa ba malam Mustapha.
Sosan gaske to sosai miskini wanda shi ne sosai. To Allah ta'ala ya amfanar da mu insha Allah, muna godiya sosai insha Allah.
So ina yi musu godiya ƙwarai, Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode ƙwarai, na gode, na gode, insha Allah.
Mala Allah ya ba da lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.